To ci gaba.
Tambaya ta uku yake cewa lokacin da na hita batun harkar Zakzakiya, na yi ƙoƙarin sanin addini sosai. Kan haka na biɗi karatuttuka kamar
Me yasa microphone din hall din ba ta yi? Tana yi? Ana ji? Ok, to ina jin ka.
Kan haka na biɗi karatuttukan ka malam, kamar su Zubda, Milal, Shi'a Dialogue da sauransu. A lokacin da na fara sauraren karatuttukan, na ji kamar yanzu nake fahimtar addini, ba ma ji ba, na tabbatar yanzu nake fahimtar addini. Shin akwai ƙarin shawara da malam zai bani da wasu na koko waɗannan sun wadace ni?
Wayannan karatukan da yake yi? Ano karatu ai ba a daina shi. Zai ta yi ne, ya gode ma Allah subhanahu wataala cewa yanzu ya fahimci muhimmancin karatu da ilimi, kuma kada ya daina. Yanzu ne ya yi ko? To kun gani. Sannan ya neme shi a ko'ina, ya nemi karatu mai amfani a ko'ina. Kada ya dinga tafiya akan asasin shakka da zato da hasashe da wahami da ƙarairayi. Ya dinga tafiya akan yaƙini, shine muhimmi. Haka ma kowa. Kada ya daina karatu, karatu ba a daina shi.
Sai wanda ya turo yau na ƙarshe kenan, na ƙarshe tambayar yake cewa cikin jerin jawaban Harbi na taɓa jin malam yana magana akan cewa yadda Kiristoci suke da kan, ya kamata musulmi suna da man. To ba kai ba, shi ma Sheikh Daurawa ya yi kwatankwacin wannan magana. Shin malam, kun taɓa tattaunawa da sauran malamai game da wannan ƙudirin da zai haifar da ɗa mai ido ga al'ummar musulmin Najeriya?
No, ban taɓa yi ba, amma a haka a haka za a kai lokacin da za a yi wannan da insha Allah, tun da kashi ra'ayoyi suna zuwa, ko da ko an ji juna ko ba ji juna ba, amma dai ana irin wannan tunanin a haka a hakan insha Allah za a kai.
Kenan to sai nawa ni zan ƙarin bayani ne akan wannan magana da suke cewa an ba shi Zakzaky kuɗi, wanda bayan Na siyasa.
Ok, dan siyasa. Ya ce bai so. Ko?
Eh, a ra'ayina a gurgudu yadda na san Sheikh Zakzaky malam, zai wuya ki karɓa, amma kila yadda don a rubutu an nuna kamar su ya tambaya tukun, yana so ya ba da mota da kuɗi, to shi Sheikh Zakzaky yana ganin gazawa ne a gare shi a wannan da direct shi da Sheikh Zakzaky ne su biyu, malam zai karɓa ne ina ganin a fahimtar na.
Ko kuma ya zama cewa su sun yi kyakkyawan zato mai shehin ne da aka tambaye su din. Sun ɗauka gaskiya ba zai bai so, sai suka yi mashi, sai suka a madadin shi suka ce bai so.
Suka yi mishi.
Zai yiwu?
Zai yi wa malam ba zai gani ya ki karɓa ba wannan musulmi zai wahala.
Alhalin kila yana so din. Ban sani ba.
Shi ne dai, alhamdulillah.
Aha. Ok. Ok, bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, ni tambaya na kaman tambayoyi na kaman guda uku ne. Akwai guda ɗaya wanda ya kamata a ce zama na baya ne ya kamata in yi, amma dai zan yi yanzu. Na farko daga ciki shine, malam, kaman yadda a bahasin da kai dangane da tafsirin Alƙur'ani. So a yanda nake fahimta, kamar yadda aka kawo aka yi a ƙarshen bahasi ya nuna cewa zai iya yiwuwa mai tafsir ya yi tafsir zai dace da waƙe, ya dace da haƙiƙa. Amma wannan kenan a fahimta da na yi baya nufin cewa ya faifaye komai da komai na Alƙur'ani.
Ya zama wata martiba daga cikin maratib.
Ya samu wata martaba daga yawa.
Yes, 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 haka muka ce.
Shi ne dama abin da na ko da ya dace da haƙiƙa a haka ne.
Masum shine zai wukufi akan ya haka ne, haka muka faɗi, haka muka faɗi sosai ma.
Okay.
Masum shine wanda yake zai iya faifayewa.
Sai tambaya ta biyu wanda yawanci suna da alaƙa da kamar siyasan ƙasa. Na tambaya ta biyu shine rigingimun da manyan jam'iyyu suke da shi duka. A PDP suna da rigingimu, haka a APC suna da rigingimu.
Sosai ma.
To wannan rigingimun zai iya haifar da canji a sakamakon zaɓe ko kuma ya ba wata ƙaramar jam'iyya dama ta ci zaɓe.
Yes. Canji wane iri?
Yawwa. Canjin da nake nufi, ya iya sawa rigingimun su iya haifar da cewa ko da jam'iyyar gwamnati wadda kama ana ganin cewa ƙarfin
Wasu su ci riba, wasu su ci riba daga haka yana iya faruwa mana.
daga rigingimu.
Kaman a APC suna cewa kaman Tinubu yana yin kama karya a wurin ayyana campaign committee ɗin shi. Duk da yake kasan 'yan siyasa suna iya sasanta abubuwansu ko a cikin lokaci kan akwai munafunci da yawa. Yanzu da suka fara borewa na ji kamar cewa ya masa alkawarin makamai 2,000. Ya kamata mutane su dinga sanin wannan fa cewa rabe-rabe ne, abin makamai ne. Exactly. Ba su jin kunya ma suke bari wai yanzu shi ya yi musu alkawarin makamai 2,000. Dama abin sa suka yi bore din shine saboda sun ga kamar za a yi ba su. To su 'yan ƙasa ne ya kamata su dinga gane wannan abin. An lura sosai. To za su iya, wasu za su iya samun, za su iya cin riba ta faɗo masu ga sassa. Haka ne. Kaman Peter Obi da Wike ya kora daga PDP zai iya yi masu illa. Zai iya masu illa. Sannan Kwankwaso ma haka zai iya yi ma, ko da yake ban san inda Kwankwaso zai iya yin illa ba, tun inda a arewa zai iya, ina a ina zai iya yi a arewa din?
Sai dai Kano.
Sai ko Kano ko a Katsina?
Ko Katsina.
Wani ɓangare a Katsina ɗin ba wani.
So wasu za su iya cin riban wannan nan. Amma dai muhimmi shine ya kamata shi bai kada ƙuri'a mai zaɓe voter ya zama ya waye sosai gaskiya, sosan gaske ma. Sannan ban sani ba, bai da alaka da tambayar ka, amma kuma sai na ga na tuno da wani abin da na so in ƙara akan yajin aikin ASUU. Na so ya zama na ƙara wani abu, amma tunda ina so ya zama na takaita, shi yasa sai na rage wasu abubuwa. Ka ce me?
Tambaya mai alaƙa da wannan.
To yi ta in kai tambayan a cikin tambayan ka din sai in faɗa abin da nake so in bari din. Kana da tambaya akan wannan a yanzu?
Mai alaƙa da shi.
Mai alaka da yajin aikin ASUU.
Eh, shi ne
To shikenan, to mu je tambaya ka magani.
Sai tambaya ta gaba. Kamar yanzu da su ɗan IMN da wasu daga cikin su 'yan shi'a ɗin suke ƙoƙarin shiga siyasa da kamar wani fargar jaji misali ko da sauransu. To shi yin group da sunan 'yan shi'a ko da ku sun iya haɗa kansu gabaki ɗaya su shiga siyasa shi ya fi amfani ko su samu kansu a jam'iyyu daban-daban su zama suna tasiri a jam'iyyu.
Abin da ya kamata ka tambaya shine su ayyana so suke su shiga siyasa ko so suke su yi zaɓe. Kun gane me nake cewa? Ka gane abin da nake faɗi?
Eh, saboda akwai
Abin is not clear. Kuna so ne ku je ku yi siyasa ko kuna so ne ku yi zaɓe? Ba ka gane ni ba ko?
na gane saboda akwai bambanci tsakanin ɗan siyasa da mai yin zaɓe.
Ka gane abin da nake cewa ne? Akwai bambanci sosan gaske gaske. Kawai a zo a ce sai a tuba a tsallake abubuwan ba, ground rules ɗin ba a riga an sa su ba. Kawai shikenan sai a tafi a yi ta gambiza, a yi ta tafiya ba san ina za ba. Siyasa ake so a yi ko zaɓe ake so a yi? Me ka gane daga cikin abin da nake cewa?
Ai, wato malam, abin da na gane shi ne in siyasa ne suke so shiga koko zaɓe.
Yes.
Wato abin da na fahimta shi ne ana so a yi mobilizing mutane su je su ba kaɗa ƙuri'a ne Ko ana so mutane shiga tsundum a harkokin siyasa ɗin ne?
You see, sannan idan siyasan ake so a yi, misali yaran wasu ko takara, duk waɗannan yanzu an tsatsafe su? Ba tsatsafe su ba. Saboda me? Saboda akwai wasu manufofi da wasu ke da su, ba wai suna so ne su samu riba a kakar siyasa da sunanka. Shikenan, magana kenan gaba ɗayanta. Kun gane abin da nake nufi? Shine wannan. Sai a zo a yi ta zagin mutum. To in an zagi mutum sai me? Ba shi kenan ba ya kare? Yanzu duk wanda ya zage mu, wa ya ja mashi, wa ya ja mana? Ba wani rabul gwarmai ba. Mutanen da mun manta da su tuntuni, kawai shikenan sai a ce za su haɗo mana da su kuma again. Mun manta da labarin su, sun zama tarihi, mun huta. Ka gane Hausa ta? Menene ake so a yi? Shine abin. Wannan ita ce tambayar asu din? Ai ba wannan ba ta kama da asu.
Ni abin da nake nufi, in wanda ka zo da wannan, idan siyasa din za a shiga, misali ba zaɓe ba, shiga yin group a shiga siyasa da sunan yan Shi'a shi ya fi ko a sauran jam'iyyu?
Yawwa. To ai sa na tambaye ka me ake so a yi. Yanzu kai ginin ka shine me? Shine ginin ka shine me?
Ni gini na shine cewa
A je a shiga jam'iyyu.
A'a. Kamar abin da nake fahimta, kamar yanzu ana so a zama yan siyasa ne, amma to a haka ne in za a zama yan siyasa
Kai kake zamanin haka. To su sun gaya maka haka suke so? Sun faɗi manufofinsu? Babu. Sannan kuma wani abin da ya kamata ya nake tsammanin da ka tambaya, ko kuma kili shi kake so ka tambaya din, amma baka fito da shi fili sosai ba, shine is it healthy wannan haɗin haka ne a ce mu sunan mu yan Shi'a ko sunan mu yan Najeriya? Kun gane abin da nake nufi? Ƙara matsalolin za a dinga yi. Mu'amalarka da siyasan za ka yi ta ne, za ka shiga cikin mu'amalar siyasan ne akan cewa sunanka dan Shi'a. To sannan alhamdulillah na ƙara tunawa da wannan. Sannan wane ne yake da matsala a kasantuwar shi dan Shi'a a cikin Najeriya, kai ko dan IMN? Wannan kamar da ɗazu na faɗi cewa wannan problem ɗin PDP ne, karba karba. To wannan cewa ya zama cewa an baka haƙƙinka, ba a tsangwamarka a matsayinka ɗan Shi'a, matsala wane ne? Matsala ka ce kai ko matsala ɗan IMN? Ba za ka bani ansa ba? Ɗan IMN nake da wannan matsalar. Mu 'yan Najeriya ne, mu 'yan Najeriya ne. Ba mu da problem na identity, ba mu da problem na zama 'yan ƙasa, ba mu da problem na mu yi addini. Ba wanda ya sai hana mu zama ɗan Shi'a. Kuma ba cewa muka muna so mu ƙwace gwamnati ba. Kun gane ni? Ba mu ce muna so mu ƙwace gwamnati ba, balle a ce mana me, balle a ce wayannan 'yan Shi'a ne, sabga 'yan Shi'a ce. Wane ne yake so ya ƙwace gwamnati? Wane ne ya ce shi ba ɗan ƙasa ba ne? Wane ne yake faɗa? Duk wayannan matsalolin wane ne? In ka ce wa muna so a ba mu haƙƙi ma matsayin ɗan Shi'a, wani haƙƙi? Wannan harshen waye kamata ya zama harshen ɗan IMN? Amma ni ba wanda ya haƙi sai ya hana ni yin addini na, sai an kai shi ƙara. Akwai mechanism within the system da zan iya amfani da shi. Shi kan Sheikh Zakzaki ya amfani da wannan tsarin kotu. Ba haka ba ne? To ina matsala take? Matsala za ta iya zama daga cikin wani ɗan mai tsatsauran ra'ayi a cikin musulunci a wata aƙida daban. Kamar yadda yake ɗan ayyamin shi yana da wani tsatsauran ra'ayin. Saboda haka ban ga ina da matsalan da sai na haɗa kai da wasu 'yan Shi'a masu yawa wai don saboda in kare kaina daga Najeriya ko daga 'yan Najeriya ba. Kun fahimce ni sosai? Kun fahimta? Me kace?
Malam, abinci ko ake so a ci.
Ahsant, ahsant. To a gaya mana abin da ake so sai mu fahimta. Amma ba haka muna da tambayoyi masu yawa. Abin bai riga ya bayyana mana ba. Duk abin da wani zai yi, duk zagin da wani zai yi, ba wannan bai da matsala da mu. Bai bayyana mana ba. Ka fahimce ni? Wannan ce tambayar da ya kamata ka yi. Ehen. To yana ji.
Sai wannan ce tana da alaƙa da asu. Kamar yadda kamar iyaye, mu iyaye misali.
Yes.
Yara a makarantu. Kuma Kuma ba su karɓi ɗaliban su fita da su daga kuma sun da sun zauna tare da su.
Yes.
To me ya kamata?
To wannan tambayan tana da ta yi kyau, ta dace da ƙarin bayan da nake so in yi.
Me ya kamata su
Ta yi ya isa, tambayan ta yi kyau sosai. Wannan tambayar bizat isa ta yi kyau. Lokacin na yi bayanai masu yawa, to amma ban yi kaito komi da komi ba na solution. Mun ya magana da Addaurawi bayan ya yi tambaya din daga baya a waya. Ka tuna da abin da ka ce cewa wasu ne suka ce ko ra'ayinka ne akan cewa ai dama shi ilimi din ba na kowa da kowa ba ne? Ka tuna da wannan? Menene ka gaya ma lokacin?
Na ce akwai wasu daga cikin malaman irin wannan lecturers din wasu ganin cewa ai dama bai kamata a ce kowane ɗan talaka sai ya je university.
Sai na ce maka me? Wace ansa na baka? Na ce maka ba haka ba ne, kowa zai iya zuwa, ya kamata ya zama kowa na da dama, amma bai kamata a sharɗanta a muhimmanta a ce dole sai kowa ya je ya yi ba, amma dama dole kowa ya zama yana da ita. Kuna ji na sosai? Akwai wasu waɗanda suke ganin cewa kamar yadda na kawo batun cewa me yasa jami'o'i ba za su zama kamar ko filin jirgin sama ba ko motor park, cewa in ka shiga dole ka ba da kuɗi, cewa shi ɗalibi in za a karantar da shi bai kamata ya biya saboda karantar da shi din ba? Ya kamata ya biya ko? To daga ina kuɗin biyan zai fito? Daga iyaye. Gwamnati ya kamata da sa hannu a ciki sosai saboda hakkin, ko da ba ko ba ka kalle shi ta babin haƙƙi ba, za ka kalle shi ta babin hidima ko? To amma dole iyaye su masu shiga ciki ko ɗaliban. To a nan ne nake so in ƙara bayanin yin sharhi, ku saurari ni sosai. In ka kalli mutane yanzu da salo wanda suke da shi a cikin ƙasar nan, za ga iyaye suna alfahari a ce wai ɗansu ya gama jami'a a shekara 15. Kuna ji na sosai? Suna ganin wannan kamar wani abin alfahari ne, alhalin bai da kyau, aibi ne. Kai akwai iyayen da suke in suka haifi 'ya'yansu ba su renansu, suna kai su wurin masu, suna kai su makaranta ne. Yaro ɗan shekara 1 baya hannun uwayen shi. Ya suke ce ma irin makarantun? Kafin nan ma yaro yana ɗan shekara 1. Exactly. Me ka ce mashi? Exactly. Suna haifan 'ya'yansu sai suka su can. Na? A kudu haka suke yi. Ok, da ka zauna can. Wannan yana da kyau? Ba wanda kuma ya damu. Ba haka ya kamata ya zama ba. Wasu suna cewa da suka ji jawabin da na yi, wasu kuma dama suna da wannan ra'ayin cewa a kwafo daga America mana. Na ji wani tsohon vice chancellor na kaman ko Federal University of Technology ne Minna. Minna ne ko? Akwai FUT a Minna ko? To ina zamanin wani former VC ne na ji yana cewa Barack Obama sai da ya zama shugaban kasa kafin ya gama biyan bashin da ya ɗauka lokacin da yana makaranta. To me yasa a nan wurin ma ba za a yi haka ba? Idan kaman tambaye da kai yanzu, idan mutum na ban ji ba.
Database. Wato babu database ko abun ba zai yi ba.
Ba zai yi ba. Ina a ba ma wannan ne ba. Ai ban yarda da ra'ayin ba. Wannan ra'ayin ni ban karɓe shi ba. Zan kawo alternative to shi ra'ayin. Kana bi na sosai? Cewa yanzu irin wannan tambayar da kai, shi sana ce maka tambayan ta dace, ta zama relevant. Cewa to mutum ya je ya karɓo bashi mana daga gwamnati, ya zama gwamnati na da kafafe da take ba da basussuka ga ɗaliban da ba za su iya biyan kuɗin makaranta ba, saboda ya zama cewa sun iya zuwa su kai su yi karatun.
Ban ga hakan na da kyau ba, saboda shi wannan abin da VC ya faɗi cewa Obama sai da ya zama, sai da ya kai shekara 50 kafin ya gama biyan bashin me. Kuma me yasa dole sai mun karɓo daga America? Yawanci iyaka tunaninmu kenan. Me yasa mutane suka nace akan cewa za su dinga yin karatun ne gaba ɗaya sambel ba tare da yankewa ba? Me yasa idan yaro ya gama secondary school ba zai je ya aiki ba? Ba ku gane na ba ko? Me yasa idan yaro ya gama secondary school ba zai aiki shekara 3, shekara 4, shekara 5 ba?
Ko sana'a.
Shine sana'a, ma'anan kenan, sana'a na aiki kenan, shine abin da yake ya tara kuɗi ya je makaranta, ko kuma yana yin makarantar yana yin sana'a da, ko kuma yana yin makarantar amma shi ɗalibi ne, amma shi ma'aikaci ne, sai ya zama aikin ya tura shi makaranta. Na? Jami'o'i kenan, banda wanda graduate suka fi yin wannan. Ina nufin daga secondary school. In mutum ya gama secondary school sai ya je ya kama aiki. Bayan wata mudda da aikin shi din, sai aikin ya tura shi makaranta, ya je ya zama graduate ma wurin aikin. Ana yi?
Abin ya yi wahala ne.
Me yasa ba za a yi haka ba? Kuna jina yanzu, me yasa ba za a yi haka ba? Kila wani ya ba da ansa. Ku tsaya ku ji dalili, ku dinga komi, ku dinga kallon shi baki ɗaya ne. Yadda tsarin aiki yake a Najeriya da retirement. Saboda mutane ba su yi tsarin rayuwarsu ba, mutane ba su san abin da suke yi a yanzu shine zai bulla bayan shekaru a gaba ba. Kun gane? Mutane wasu ba tun yanzu wai suke tsara rayuwarsu ba. Ina ba ku shawara ku kun riga kun girma ko? Yaran 'ya'yanku ku dinga yi musu tsari. Idan ku ko daga kun yi lattin tsari, to ku yi ma 'ya'yanku. In ba ku yi lattin ba, to ku yi fa ku dinga yi tun yanzu. Yadda tsarin aiki da retirement yake a Najeriya, ku saurare ni sosai, shi ne ko idan mutum ya yi shekara 35 a service ko in ya kai shekara 60. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka. To dole a je parliament a canza wannan. Saboda idan ka ce mutum ko ya yi shekara 35 ko ya kai shekara 60 sai ya bari. To idan yana so ne ya bar aiki a shekara 60, dole ya zama ya fara aiki kenan a shekara 25. A yanzu mutane nawa ne suke fara aiki daga shekara, mutane nawa suke gama makarantar jami'a daga shekara 25? Sannan me garanti akan cewa kana gama makarantar zaka samu aiki? Saboda haka dole dole za ka ga mutum bai cika shekara 35 yana yin sabis ba, amma dole ya ritaya saboda ya cika shekara 60. Na'am?
Ya ce wannan ɗin kuma ya sa mutane wasu ɗin nan su enjoy sai suna rage shekarunsu.
Hanyoyi da yawa na manipulation wanda ake yi. Saboda haka dole a cire ɗaya daga cikin biyun. Kuma wanda ya kamata a cire shine age limit. A ce ka yi aiki shekara 35, full stop.
Ko da shekara nawa ka fara.
Zai warware abubuwa da yawa ko ba zai warware ba? In ka fara aiki shekara 30, sai ya zama za ka yi ritaya yaushe? 65. Menene in ka menene dan shekara 65 ba zai iya yin aiki ba?
Ɗan 70 ma.
Idan ka fara aiki shekara 35, sai kai ritaya yaushe? Shekara 70. In ka fara aiki shekara 40, sai kai ritaya yaushe? Shekara 75. Wannan zai rage pressure mai yawa akan citizens ko ba zai rage ba? Wannan sai ya sanya mutane sai ya zama sun je sun yi aiki, sannan su dawo makaranta, su yi aiki su dawo makaranta. Kuna gane abin da nake nufi? Me yasa dole ka yi karatunka straight? Akwai wani wanda na sani, ba zan faɗi sunan shi ba, wanda ya yi PhD. Bayan wasu shekaru sai ya ce da yanzu ne zan yi PhD da ba a wannan abin da ne zan yi ba, saboda yanzu na ƙara wayo. Ko gane ne? Yanzu na ƙara wayo, yanzu na ƙara fahimta, yanzu kaza kaza. Ba kana ƙara shekaru ba ne kana ƙara wayo? Normally ba yana akwai istisnawoyi. Ba kana ƙara girma ba ne kana ƙara tajarib? Waye ce maka ba za ka iya yi PhD kana shekara 60 ba? Waye ce? Waye hana? Akwai wanda ya hana? Shi ilimi ma tukunna yana tsayawa. Kun san me yasa? Mutane sun mai da karatunsu abincinsu. Suna yin karatu ne saboda me? Su ci abinci. Saboda haka matuƙar suka samu abincin suna ci gaba da karatun. Har professors a jami'o'i, mutum yana yin research ne saboda ya zama professor din. Abinda Professor Makarin ya faɗi dukkan shi ne ba gaskiya ba. Barannan da kuka yi man tambaya, kai ne kai man tambaya kan shi, ban muhimmantar da abin da ya ce ba, saboda akwai wider issues, ba wani abubuwan da ya magana kai ne kawai ba. Suna zama professor sai su fara neman aiki, su fara neman ayyukan siyasa, appointments. Kullum suna ofisoshin gwamnati. Research kuma an gama. Kuma dama ba sa producing in knowledge. Da zaman yi magana ba, ba a sana'anta ilimi. Kun gane ni? Ba a sana'anta ilimi saboda me? Saboda karatun ana yi ne saboda abinci, ba saboda ilimi ba. Me yasa mutane ba za su yi karatu ba saboda ilimi? Eh? To shi yasa sai ya zama cewa kowa ya dage sai ya samu shaida ko ta wace hanya. Kana ji na? In tambaya, ka gane abin da nake nufi? So wasu abu ne sun masu faɗi sosai. Ya kamata ne ya zama cewa kulasa, ya kamata ya zama za a iya yin break a lokacin da ake yin karatu. Ba dole a yi shi straight ba. Ya gama secondary school, a Turai fa ana haka ake yi. Ya gama secondary school ya je ya aiki. Akwai shugabannin ƙasan da shayi suka saida. David Cameron haka ne, Modi ɗin nan shi ma haka ne, Modi na India. In kana jin labaransu za ka yi mamaki. Ba wai labari ne haka bai sauƙi ba tun daga farko har ƙarshe. Sa'ayi suka yi, sun yi sa'ayi sosai. Sai ka ga sun sai ka gansa inda suke a yanzu. Kun gane ni? Nan wurin mutane suna so wanda yake ba da aiki da wanda yake ba da abinci da wanda yake ba da kuɗi, wane ne? Gwamnati. Gwamnati ce mai ba da ilimi, gwamnati ce mai ba da aiki, gwamnati ce mai ba da albashi, gwamnati ce mai ba da abinci. Tunaninsu kwata-kwata bai da faɗi, tunanin 'yan Najeriya. Me yasa? Saboda sun san akwai kuɗi a gwamnati, kuma ana so ne a je a kwasa, ba wai albashi ba, kwasa ake so a je a yi. To kuma yanzu masu neman kwasan sun yi kaɗan ne ko sun yawa? Ko ba gani ba, sun yawa sosan gaske ma. So karatu a yi secondary school, a yi break, ko a je a yi sana'a a gidan mai, ko a sai da abinci, ko a samu aiki a gwamnati din, ko a yi menene ma. In zai yiwu aikin ya haɗu da karatu sai a yi, in ba zai yiwu ba sai a ajiye karatun a yi aiki, sannan sai a je a yi karatu, sannan sai a dawo kaza kaza. Sannan gwamnati ya zama cewa ta gyara al'umma, ba a sata, ba a cin hanci, ba a rashawa, Ba a karkatar da kuɗaɗen da ya kamata a yi ma mutane aiki ya zuwa ga abin da bai da muhimmanci. A gyara albashi, an lura, ya zama cewa mutumin da yake da 'ya'ya uku, 'ya'ya huɗu, 'ya'ya biyar baya jin tsoron ya mutu ya ba su, saboda tsarin akan kanshi zai musu providing abin da suke buƙata su masu girma, ba sai shi ya nemo musu ba. Mun gane abin da nake nufi? Yanzu me yake faruwa? Kai ne kake ganin cewa dole ka nemo makanka, ka nemo wa. Yanzu yin tambaya ka mai ce tambaya ka ba idan ta shigo ba, ba irin wannan ba ne cewa ya zaka da yayanka alhalin kai talaka ne, ba ita ce tambaya ka ba. To bai kamata ya zama kana wannan tunanin ba. Ba wai kai nake nufi ba, ɗan Najeriya bai kamata na me kace, bai kamata wannan ya zama shine tunanin shi ba. Zalunci ne da cinye haƙoƙin wasu, wasu su cinye haƙoƙin wasu, wasu kaza kaza. Ita ƙasar ba ta yi maka abu, kai ne kake ma kanka komi. Kai kake ba kanka lafiya, kai kake ba kanka ruwa, kai kake ba kanka gida, kai kake ba 'ya'yanka, kai kake komi da komi. Ɗanka ya kai shekara 35, 40, amma yana kanka ne. Kuma mu ma muna da matsala, muna da laifi, saboda muna ciyar da 'ya'yanmu masu shekara 40. Muna yi da na ce muna da matsala yayi bai san me zan ce ba. Muna ciyar da 'ya'yanmu masu shekara 40.
Ba mu dora su akan layi.
Sai ka ɗora su. Mu haka, musamman mu ɗin nan, musamman mu musulmi 'yan arewa, kaza kaza da sauransu da sauransu. Za ka ɗan mutum wani yana da 'ya'ya 30, 40, amma kuma wai dole shi yake ciyar da su. Ya riga ya gaji, ya tsufa, ya kai, amma kuma duka suna kan shi ne. Haka ya kamata mu ma sai mun makan mu bana again. Komai ASUU sai a tafi wai ASUU na strike, ASUU na strike. Mu ba mu da namu, me kace?
Ta gadar da matsala.
Yes, za ga mutum da gaske na faɗi ko akwai mai shekara mai 'ya'ya 40, amma duka kwanukan suna na gidan shi. Na wai sa shi yau, wai sa shi, wai sa shi. To abubuwan ba su karewa. Ranar ɗin kaga na yi zuwa wani mikdari, yau kuma na yau haka haka. Ba wai bayanin yana karewa ba ne, saboda matsalolin su ba suna karewa ba ne. Muna ta kwafo abubuwa. Ɗan shekara 1 ya je ya aje shi. Me yasa ba za mu amfana da abin da ake ce ma homeschooling ba? Mu gwada wannan tajriba din wani lokaci ba kuma tafi. Yes, ‘ya'yanka ya zama a gida ake karantar da su, ba wai kai ba, kai kila ba kai nake nufin karantar da su ba. Ya zama akwai tsarin da ɗanka zai iya yin karatu. Ita gwamnatin ya kamata ma ta karɓi wannan. Ɗanka ya yi karatu a gida zuwa aji 6, sai ya je ya jarabawa, sai a bashi certificate. Amma a tabbatar da cewa da gaske ya kai ilimin aji 6. Sannan me yasa mutanen ba su amfana da Open University, musamman a arewa? Akwai wasu nau'o'in mutane waɗanda suke abin da ya dace da su shine Open University. Misa ba za su je? Kamar misali, baka da kuɗi din ka je kana yin aiki kana jami'a, zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Zai yiwu. Duk da yake kuma a Najeriya kuma Open University ta fi tsada. Matsala ce kuma matsala ce? Matsala babba. To kenan collectively as Nigerians sai dukkan mun zama responsible, wato sai mun zama muna da hankali, sannan mun tsaya mun yi consensus akan ya ya kamata. In ba haka ba, ɓarnace-ɓarnacen da za mu dinga gani ba mu riga ma mun gansu ba tukuna yanzu. A lokaci guda kuma ana promoting mai waƙa, ana promoting ɗan fim, da gangan ne fa, da gangan ne, da gangan ne. Masu waƙoƙinmu yanzu ana ta tura su Turai da America suna performing, saboda kai ɗin nan yanzu ka dinga ganin cewa su wani abu ne. Sannan duk abin da duk ɓarnace-ɓarnacen da suke cikin al'ummun baƙaƙe a America da sauransu, ana kawo maka sunan su ne waƙa, su ne kiɗa, su ne ƙwaya, su ne ganye. Kun gane abin da nake nufi? Duk an kawo su nan wurin.
Sannan kuma rashin muhimmancin iyali, rashin muhimmancin gida da iyali, duk ana nuna wa mutane. In na ga dama zan iya warware muku sosai. Ka lura? To. Sai mun zo as a nation. Na ga Ozekhome, na manta, ban na manta yadda aka yi na manta da sunan shi yanzu, wani SAN wanda ya kare Atiku. Wanda yake cewa da Atiku da Peter Obi da Tinubu ba za su iya maganin matsalolin Najeriya ba. Ya bani mamaki da na ga ra'ayin shi. Ce ba za su iya maganin matsalolin Najeriya ba. Saboda matsalolin fundamental ne, kuma sai an yi addressing ɗinsu tukuna sannan za su tafi. Makarantu ba kyau, public schools, ya magana public schools, fundamental things ya kawo masu muhimmanci sosai. Abin mamaki, ashe mutane sun sani. Ka gani? To ci gaba kenan a tattaunawa da muke yi akan jami'o'i, ASUU, wane ne waye da sauransu da sauransu. Ci gaba da baka ansa tambaya kake da duk da yake ba kai kai ba yanzu. Akwai saura?
Ɗaya ne kawai.
Akwai saura yanzu?
Guda ɗaya.
To yi sauri.
Ita, assalamu alaikum. Kamar yadda ya bayyana bayan zaɓen fidda gwani da aka yi na primary, da nuna cewa delegate sun taka rawa wajen zaɓo mutanen da ba su ya kamata su zaɓo a zaɓo ba misali. So inda a cewa za a iya samun akasi, ya zama su al'umman ƙasa ne ke zaɓen delegate.
Ai ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba saboda ɗan takara a Najeriya wanda yake kawo shi ne jam'iyya ta siyasa. Ba zai yiwu ba abin da kake so ka kaddara din. Ka gane Hausa ta? Ba zai yiwu ba.
Na gane, na gane.
Wannan hanya ita ce hanya. Shine problem din. Babban problem ne.
Assalamu alaikum.
Kana da tambaya? Ok, wa alaikum salam.
Malam, wannan da yake kace in mutum yana sauraren labarai ɓangaren yaƙin na Rasha, in dai su BBC ne ko to mutum ba zai, ba zai samu dalili ingantacce ba.
Kafafen turawa dai. Mm.
To ina dai bibiya kafofin watsa labarai irin waɗannan, amma shi wannan cibiyan wannan nukiliya ɗin da suke ta magana an ce shi ne babba wanda ya fi kowane girma a Turai. To kaman Rasha nan ta fara kama ai ko? To yanzu wannan da suke ce suna nasarori, to yanzu wannan wurin Rasha yana cikin wuraren da ta bari yanzu a
Tana hannunsu har yanzu. Sannan wanda ya kai hari a wurin Ukraine ne ba Rasha ba. Lokacin da Guterres ya kai ziyara Ukraine, wanda ya kai hari a wurin shine Ukraine din, ba Rasha ba. Kamar yadda wanda ya kai hari akan pipeline ɗin gas na Nord Stream shine America.
ya huje ɗin.
Yana kallo na.
Wasu suna tuhumar Rasha.
Na?
Wasu sun ce Rasha ta
Eh, haka ne. Amma su turan sun gane. Saboda yanayin tsaron wurin yake ba zai yiwu ba. America ce ta harbi pipelines ɗin kuma ta haifar musu matsaloli masu yawa. Matuƙan Turai ba ta ɓalle kanta daga America ba, to za ta kai kan dama da zan ce ne za ta harbi kanta a kafa. Ta riga ta harbi kanta a huhu. Kuma kila za a kai wannan lokacin da Turai za ta balle ma America din, saboda wanda ke asara mai yawa shine Turai, kuma sun fi kusa da Rasha a kan America. So mai shan wahala su ne su. America ce ta harbi wayannan pipelines din. Yana ƙara maka abin da baka tambaya ba.
To wannan sojoji 300 da dubu ɗari uku, eh, 300,000.
300,000, ba 300 ba. Eh,
To sababbi za ta ɗauka don wannan yaƙi kamar da ta yi ishara.
reservists wayanda dama an ba su training na soja, kuma har yanzu wayannan ba sa cikin ainihin sojojinta.
Rasha ta fi su gaba ɗaya hankali a cikin wannan rigima da ake yi. Tana ƙarawa ne daidai gwargwado yanayi.
To wannan farfaganda ce kuma sun kace yana barazana zai harba makami.
Ba propaganda ba ne, zai yi amfani da in suka harbe shi da nuclear zai harbe shi. Yasa ma ya sa wayannan kasa wani landunan suka zama yanzu Rasha. Ina sun fahimci saƙon shi, in kai baka fahimta ba, su ɗin sun gane saƙon shi kuma sun firgita sosai. To, ka gama?
Sai wannan cewa in Ƙur'ani ya zo gaban yadda yake mu'jizar Ƙur'ani, idan kowace al'umma ta zo zai ta maida mutane kamar jarirai, zai zamanto wannan mustawa sai ta reni mutane, al'umma. Ka tuna wannan jawabin da kai?
Wanne?
Ka yi magana akan, na tuno wannan magana da akan Ƙur'ani yadda mu'jizar shi yake. Wato mu'jizar Ƙur'ani ya kai ga in ya zo kowace al'umma, kowane zamani ya zo, to zai ma'amala da mutane wannan daidai kamar yadda kake renon jariri.
Eh mana, eh mana, haka ne, haka ne, haka kalmar Allah take. Kalmar Allah tana magana da mutane ne kamar su jarirai ne. Lokacin da nake bahasi akan aljanna ne, akan hur, na tuna shi ne na faɗi wannan. Ka yarda? A lokacin ne na faɗi haka.
To shi ne
Shi yasa sai misalai, sai kaza kaza, kamar yadda za ka yi ma ƙaramin yaro.
Da dama wannan ba shi sani ga yayi alaƙa, ya koro abun, ya ƙara fito da abun.
Yes.
Wanda zai tafsir ga irin shimfiɗan da ya kamata ya Kuma ya yi wannan shimfiɗan, to kuma ga wasu ƙa'idoji guda huɗu kuma wanda mutum kuma kowane wuri mutum ba ya kai, ko da an yi sa'ayin kuma ba an kai ga hakikan ba ne in ba ɓangaren annabawa.
Sosai, sosai. Ba kullum ake kaiwa ga hakika ba. Ka gama tambayoyin? Ok, to akwai wani? Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akwai tambaya, ina tambaya, sannan kuma akwai tambaya da wani ɗan uwa ya turo yana so a yi masa. Ni tambaya na akan akwai wani jawabi da Malam Yakubu ya yi game da tattaki. Wai sun yi Sun yi mu'tamar kan tattaki na 40 kafin.
Lokacin me? Ok, tattaki.
Tattaki na wanda suka saba suka na zangon shi da ke kowane sun rarraba mai zango, kowa da yankin shi. Ba ya yi jawabai haka sosai akan inda ya kamata ya zama an shirya tattaki ɗin, ya musu nasihohi da sauransu. To a cikin nasihohin da ya yi akwai yanki guda biyu na maganar shi guda biyu wanda ke son yin tambaya a kai. Saboda haka na farkon kamar shubha ce kawo inda yake magana akan cewa zai taɓa shi ba faɗa, malam ma ya faɗa, malam Zakzaky, inda yake magana akan cewa shi wannan tattakin da suke yi akwai wasu ƴan uwansu, ƴan uwan da suke masabin Ahlul Bait tare, suna farko suna ganin sun ta suka akan tattakin da suka fara a farkon shi, suna ganin kamar bid'a ne. To sai daga baya malamai maraji'ai har akwai bambanci tsakanin marja'i da shehi, sai zama maraji'ai sun sa wa abin albarka.
Ka kyauta daga ce mashi shubha. Yi da tambayar mu ji. Ka kyauta sosai daga ce shubha.
Yawa, sai zama duk maraji'ai sun ya wannan tattakin nasu albarka, sai zama yanzu duk ko ina ma a duniya ma yanzu ana ko da saboda su suka fara.
Yeah.
To shi ne son tambaya na shi ne, me malam zaka ce akan wannan shi? Saboda ni iyaka sani na din maganar ma da faɗa na malamai sun sa albarka din ya wuce wannan bayanin na Ayatollah Sadi Shari'a ka taɓa sharhi akan shi ba.
Shi yasa na ce ka kyauta daga ce mashi shubha. Ni na ji jawabin Sheikh Zakzaki. Kaman jawabin da ya yi ma ɗalibai ne?
Kun tuna? Akwai wanda ya tuna a kan jawabin da ya ma wayanda aka ce ɗalibai wasu sun zo hutu, wasu sun gama? A wurin ne nake tsammanin, ban tabbatar ba, ina a Tabligh yake yi magana akan tattaki, ko kuma a wurin wayanda kwamitin tattaki, kila a kwamitin tattaki na kusa-kusa ne. A lokacin ya kawo wannan, ya ce wai wannan shi da kalla wannan na gani cewa su suka fara yin tattaki, sai aka yi ta suka. To daga baya sai maraja suka zo suna cewa ana iya yi, har sai ya ce da Turanci muna ce mashi symbolic, ba muna nufin cewa wai shine waccan tattakin na Karbala ba. Amma tun da ba za kai a magara da kai wannan tambayar, don na tuno da abubuwa da yawa. Daga cikin abubuwan da na tuno, don saboda kada manta ku tuna man, akwai justifying din gazawarsu na yin tattaki a wannan shekarar a Nigeria. Sun gaza yi sai suka wayance. Ku tuna man da wannan, ka ji abin da yanzu in na manta ban ba da wannan muka tuna man sai in expanding. Sun gaza yin tattaki a wannan shekarar, amma sun wayance da wannan abin da Sheikh Zakzaki ya faɗi cewa sai marja'ai suka zo suka ce ba wancan ba ne wanda, amma in kana wani wuri sai ka tashi daga wani wuri ka je wani masallaci, daga wuri kaza ka je wuri kaza. Sai ci sai ka shi yanzu ko ina ma ana ya ƙasashen Turai da sauransu da sauransu. Shi na ji nashi. Sannan kuma wannan mulazar da kai ta cewa kila a Sayyid Sadiq Shirazi ne, wannan ba makawa haka ne, kuma ba na tsammanin shi ya ma ji abin da Sayyid Shirazi din ya faɗi, labari aka ba shi. Shi ya sa ma ya ce marajiya, bai san mutum da ya ba ne, kuma bai san a Shirazi ba ne. Kana bi na sosai, kuna gane abin da nake nufi? Analysis ya kamata mutum ya yi. Wa'annan mabiyan nashi ne wa'anda suke gaya mashi abin da yake son ji. Su ne suka ce mashi wasu mutane suna zaki, suna suka. Sannan su ne suka gaya mashi cewa malamai sun ce ana yi. Kuna bi na sosai? Kuma duk guda biyun ba ɗayan da yake gaskiya. Ba a suka, sannan malamai ba su ce a yi ba, ba su ce ana yi ba. Zan warware maka. Ba kama ƙara da ka ƙara ka ce da suka ce su suka fara, sai gashi yanzu ko ina ana yi. Wannan na ji daga wurin shi, ban san me shi Yakubu yayan ya ce ba. An bani labarai an ce ya faɗi wasu maganganu a kan soba da wane da ƙa'idojin titi da sau, amma ni da kunne na ban tsaya na ji ba. So zan magana akan abin da shi Sheikh Zakzakin ya faɗi. Amu a Sakalain ba mu taɓa haramta wajen tattakin da suke yi ba ko mu soka shi a kan shi tattaki mu soke shi ba mu taɓa yi ba. Lokacin da aka kai musu hari a Daka Soye, muna cikin karatu, mun zo karatu, sai labari ya zo mana akan cewa an kai musu hari. Ina zuwa Kano sosai, amma ban san akwai bambanci tsakanin Daka Tsalle da Daka Soye ba sai a lokacin. Dan a lokacin da nake magana ma akan harin da aka yi musu din, kamar Daka Tsalle na ce. Sai daga baya ne ta bayyana man cewa akwai wani wuri da ake ce mashi Daka Soye, kuma a nan ne aka kai musu hari. To a rannan da na faɗa abin da ya faru, sai na ce mutane suna ta so su san ra'ayinmu akan tattakin da ake yi, to a yau za mu faɗi. Ana ta so a sani mu magana ba, ba mu taɓa yin magana, ba mu taɓa yin magana akan tattakinsu ba sai a ranar. Sai na ce a ra'ayinmu hukuncin shi shine mu ba lada ba zunubi.
Kaman shan ruwa ko wanke tufafi. Ko? Na'am?
Duk shaidu ne.
Na'am?
Duk shaidu ne.
Duk ku shaidu ne?
Mun shaida muna.
Daga baya sai Sheikh Asad Kasir sai ya faɗi irin wani abin da ne, sai wasu su ce Sheikh Kasir ya ce, suna ta musu dariya. Yanzu na Sheikh Kasir ɗin suka yarda da shi ne shi. Wai abin ya ba su mamaki, wai daidai daidai yadda muka ce haka Sheikh Kasir ya ce. Kila suna mamakin cewa ya aka yi maka, ya za a yi mu ce wani abin da muka ce din. Ba haka kuka yi tunani ba lokacin? Ba haka wani? Akwai waɗannan waɗanda suke ta rigima da mu a wadancan shekarun wanda Gwarmai yake so, honorable Gwarmai yake so ya sake gayyato mana su. Waɗanda sun ma naƙalto ni daga baya akan cewa lokacin suna sukan yan IMN din da yawa sun sha naƙalto ni irin waɗannan mutanen cewa na ce abin mubah ne kawai hukuncin shi, ko mustahabi bai kai ba, ba lada a cikin shi, ba zunubi. Wannan I'm clear about this, ban manta duk kaman yanzu abubuwan suke faruwa ina kallo. So ƙarya ne. Na farko shine cewa ƙarya ne da suka ce wai an ci abin da suka yi ba. Abin da ko a wannan jawabin da na yi wanda na faɗi ra'ayinmu a kan tattakin, na faɗi mulahazozi da mu'akhazozi a kansu. Mu'akhaza da mulahaza. Na ce su daina yin kaza, su daina yin kaza, har wasu daga cikinsu sun bani ansa. Wasu daga cikin yan IMN, waye da suke tambaya akan kai ne a madadin wani ko kana tambaya akan therapy, marhalolin therapy da muke a lokacin, akwai waɗanda suka bani ansa, suka ce wani daga cikinsu ya ce kila saboda na daɗe ban harka ne, amma duka wayannan abubuwan da na faɗi suna kiyayewa. Shi Sheikh Zakzaky ba kake tsammanin fa ya san waɗannan abubuwa. Abin da ya sani shi labarin da wayannan suka bashi, wanda yake so ya ji. Kana ji na sosai? To sannan kuma lokacin da aka yi waƙi'a mun ce musu su ɗage, muka ce musu wannan kuma shi da bajinta. Wannan shine ra'ayin mutum, amma su a wurinsu tattakin nan fa suna yin shi ne a matsayin ibada, ba wai a hukuncin mu da muka ba da ba. Ƙarya suke yi, suna yin shi ne a matsayin ibada, ba ma kuma yadda shi sheik ɗin ya faɗi yanzu ba, cewa suna yi ne saboda ba za su iya zuwa can ba, saboda haka suka tashi daga nan. Ba haka ba ne yadda ake yanzu. Suna tashi ne a matsayin ibada kuma su nufi Zaria. Gaskiya na faɗi? Tsinkensu suna yin mazariya ne tsinke kuma a matsayin ibada. To yanzu ne sai na kawo abin da na ce ban so manta. Wannan shekarar, in fa a lokacin ne ma ya zama ya faɗi waɗannan, sai yake cewa mutum zai iya tashi daga wani markadi misali ya je masallaci, ko tashi daga nan ya je can. Ina tsammanin ni a ra'ayina saboda sun san ba za su iya yin wancan tattakin da suke yi ba ne, sai ya musu rangwame, kuma sun karɓi rangwame nan nashi har da ƙari, saboda sun yi ta yin a sha ruwan tsuntsaye. Sai su ce gashi nan sun taso, wani lokaci ƙarya suke yi, don an bibiye su ɗin an tabbatar da ƙarya ɗin suka dinga yi. Sannan sun yi tattaki ma Sheikh Zakzaki su gamsar da shi. To amma ina tsammanin bai gamsu ba, ya gano akan cewa Wannan a sharon da kun ji yayi magana akan tattaki a wannan shekarar? Ka kyauta akan tambayar ka. Kun ji yayi magana? Wannan na so duk wayannan na so in faɗe su da nake cewa komai ya ƙara nan yanzu nan kaza kaza, na so duk in ka kawo wayannan abubuwan a ciki. Kun ji yayi magana akan tattaki? Yana yabo, yana cewa an yi kaza kaza da sauransu. Kun ji yayi magana akan daga tuta a Karbala da Najaf? Su akan kansun bayan da suka gama tattakin nasu so called, kun ga sun ci gaba da yin alfahari da cewa sun yi tattaki? Al'umma ma ba dariya ta dinga musu ba saboda sun kasa ci gaba, kama a Kano, kama a Katsina, kama a Funtuwa, kama a Malumfashi, kama a Sokoto da sauransu. Me kuka ga sun yi? Ba a kan idanunku suka yi ba da Suleja da sauransu? To sannan kuma cewa su suka fara a ina ne? Kun san sun iya kawai su faɗi magana ko? Kun san wannan ko? Wa ya ce su suka fara a lokacin 40 a yi muzahara ko a yi masira ko a fito kaza a cikin duniya? Wa ya faɗi cewa su suka fara? Wane ne ya ce su suka fara? Wa ya ce?
Su suka ci, kuma ba Ana yi tintini.
Na'am? Ana yi, amma ba da ibada ba, ba kuma da cewa wai an je ana yin na Karbala ko sauransu ba. Dama yana ana akwai munasabobi da 'yan Shi'a suke yi, suna bakin ciki, suna farin ciki. Haka ne ko ba haka ba ne? A 40 ɗin waɗanda ba su tafi Karbala ba misali, a garuruwansu da kasashensu ba su yin mahadarori, ba su yin lectures, ba sa fita, ba su sa bakaken kaya. Abin da ake nufi kenan? Abin da yake nufi kenan? Abin da yake nufi kenan? To washe su suka fara? Sannan a ina maraja? Maraja din su ne a Saidi Shirazi. A ina maraja suka ce kaza? Bai sani ba ne. Ka gane? To kaman shi Yakubu Yaya din, menene kace, me kake tambaya akan shi?
Maganar da shi akan dai maganar maraja da nake ta ina.
Ok, shi kam ina tsammanin shi yana so ya burge Sheikh Zakzaki ne. Abinda na fahimta daga abin da kake shi dama ya saba wannan, zai zama kila ma abin da ya faɗin gaba ɗaya ma ba sabo akan abin da shehin ya faɗi, kila shi ya nakalto.
Ko kuma malam ya yi mukaddima ne na abin da yake so ya faɗa domin a anshi abin da yake so ya faɗa, saboda ai
Yawa, yana so ya ce shi ne yake tare da Sheikh Zakzaki, shi ne ya san abin da Sheikh yake a kai, shi ne kaza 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 da sauransu. Dan an gaya min wasu abubuwa da ya faɗin kamar yadda na ce maka yanzu, wasu abubuwan ya faɗi, ya yi magana akan soba, ya yi magana kuma wasu ma sun ce ma tunda kamar jawabin nashi ya yi ne bayan harbi a kafa 57, wasu sun ce sun ci abubuwa da yawa a cikin abin da ya faɗi din wanda yake kamar yana hikaito harbi 57 ne, kamar ka'idojin titi.
Sosai malam, da taka ma mutane shuka a gona.
Gonaki, da kuma batun cewa ya sha ta dubu, da batun ya ɗin na ji mutane da yawa sun ga ya ce wai in yayi magana sai kowa yana yin faɗan abin da ya ga dama, amma shi in yayi magana sai yara su zage shi. Me yasa baka wannan tambaya ba?
A shi nake son tambaya.
Ke kake, me yasa baka wannan tambaya ba? Cewa Allah ya ƙara mashi, ya ƙara ƙara, wato oke, yara suna zagin shi yanzu ko in yayi magana sai 'ya'yan shi da ya haife su ko ya shaidi auren uwayensu sai su zage shi ko Allah ya ƙara sawa su ƙara zagin shi. To na taimake ka yanzu. Ai a jawabi, kamar a jawabi da ne. To mece ce tambayar? Ina ji.
Akan wannan
Yes.
Abu ya nake cewa wancan jawabin da ya yi, wannan bayanin.
Yes.